So what can I get you?
Can I have some more Golden Penny pasta?
Tell me why you want more.
Because I enjoy slopping.
This is why I love my Golden Penny pasta. It's my family's favorite. What's your reason?
It's great for a romantic dinner.
Reminds me of home every time.
A truly satisfying meal.
It's my ultimate comfort food.
Creativity mode activated. And make delicious combos with it. Mwah.
Ah, come on.
I just want more.
Oh, Grandpa.
Because I love you all.
There are more reasons to love Golden Penny pasta. What's your reason? Great taste, good nutrition.
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeer Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeer Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Allah hikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Allah hikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambarin ta dutse kori zago. Alhikima kadda rashin samuwar kuzari ya ci rago. Karɓi magani in ka ji ɗauko waya ka doka za ta shigo. Alhikima za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida kan zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Mashahuri, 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 mashahur.
Kuma bashi kawai, bashi.
Wace iriyar magana ce, Uncle Bala? Ka ce akwai magana, ka ce in yafe, kuma ka ce a bar shi, ai sai ka sani a cikin zulumi.
Kin san ba a yi ciki don tuwo kaɗai ba, an yi shi don ya aje magana. Ki bar ni da wannan maganan a cikin cikina.
To ai ni kuma yanzu na shiga cikin wasu wasi.
Ra'isa, kar ki damu. Ni ma ban san me yasa na ɗauko maganan ba, amma ki bashi. Ba wani damuwa ba ne. Kawai ina roƙon ki ku yafe min ne.
But you are confusing me.
Ra'isa, kin zo kin kyautata mani a lokacin da nake neman taimako. A wannan gaɓar nima in na gaya miki abin da ke raina, na cutar da ke. Don haka mu bar maganan nan yanda yake.
To ai yanzu ma, Uncle Bala, I'm confused. Ka ce akwai magana, ka ce kuma ba za ka faɗa min ba, to ai in baka gaya min ba har abada kuma ni ka bar ni a cikin matsala.
Ra'isa, wannan maganar ba zan gaya miki ba, kuma babu wanda zai santa a duniya har abada. So mu bar wannan maganar kawai.
Wannan wace irin magana ce?
Ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne, Ra'isa.
Gaskiya Uncle Bala, in dai irin wannan abin zaka dinga yi kenan, to gaskiya ba zan sake zuwa gurinka.
Kai? Ra'isa!
Malam, ina wuni?
Na'am, lafiya ga.
Ina gajiya?
A babu gajiya.
Masha Allah. Kamar yadda na gaya maka a waya dama, wani wannan ɗan uwana ne. Mun taho da shi ne daga Lagos. Baya sallah.
To.
Amma dai tsatson shi na arewa ne. Mahaifiyar shi kuma mutumiyar gabashin Najeriya ne, wato daga East take.
To.
Sunan shi Max. To kuma dama mun yi magana, na gaya masa cewa ina yawan bashi labari akan addinin Musulunci, to shine na kwaɗaita masa. Sai ya ce idan Allah ya sa mun zo Kano, yana so na kawo shi ya musulunta. Shine na ce zan kawo shi, sai ka gaya mana yadda ya kamata.
To. To, ya kace sunansa?
Sunansa Max.
To, yana jin Hausa ne?
You speak Hausa kaɗan?
Yes. I dey hear am small small.
Ai da akwai wani mai gadin ko?
Yes, there's one mai gadi. Abokina ne, so muna yi Hausa kadan kadan haka. Ina
Da ya aiki da mahaifiyar shi ne. Yana ɗan masa aiki tun lokacin ke koya masa Hausa.
To, Max, abin da nake so in sani.
To.
Kana son zaka shiga addinin Musulunci da ra'ayin kanka?
Yes, da ra'ayina mu ne.
To yanzu abin da zan faɗa shi za ka faɗa.
To.
Ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Max, yanzu da kai da musulmin duniya duk ɗaya kuke. Idan mutum ya shekara 100 a cikin addinin Musulunci, kai da shi yanzu duk ɗaya ne.
Ba za a je ruwa a yi mana baptism ma saka mu cikin ruwa haka cire. Shikenan, na faɗa shikenan.
Wannan faɗa da kai ya shigar da kai cikin addinin Musulunci. Sannan kuma duk wata ƙima, duk wata daraja, duk wata martaba da musulmi yake samu, da Musulunci zai kare musulmi ciki yanzu har da kai. Kuma ina taya ka murna.
Thank you, sir.
Da Allah ya sa ka tsallako daga ɓangaren da kake, ka dawo wannan ɓangaren wanda shi ne sirrin halittarka.
Allah.
Domin akwai wani hadisi na annabin da ka faɗa yanzu yake faɗa, yake cewa kullu mauludin yuladu ala islam. Duk wani abun haihuwa in an haife shi, iyayensa suna haifarsa ne akan fitratul islam. Musulmi ne shi. Sai iyayensa su zama kamar ba su da addini, to sai su mai da shi kuma. Amma duk wanda kaga an musulunta musulunci. Ne maka godiya.
Thank you very much.
Zan ɗan yi maka wani tambihi.
To.
Da ka yanzu duk mutumin da ya ce yana buƙatar ta shiga addinin Musulunci, kada ka yarda ku ara nan ka ce ku je wani waje da shi ka ba shi addinin Musulunci. Wannan addinin namu inda ka shigo cikinsa, ba sai lalle malami ba, ba sai lalle shehi ba, ba sai lalle wani babba da za a kalli girmansa ko sai an je masallacin Juma'a. A sannan sanda yake son zai karɓi addinin Musulunci, a sannan ake ba shi. Dan ba a sani ba ko Azra'ilu na kusa da shi ba to. To shine ɗan gyaran da zan yi.
Masha Allah.
That's very good.
Musulunci yana da buƙatar a sa kyakkyawan suna domin suna yana yin tasiri a tare da wanda aka sa.
Gaskiya ne.
Wani suna kake so a sa maka?
You know you have to change your name.
Name. Okay, name.
Choose any name.
Why not Dangote?
Eh?
Yes. Huh?
Yeah, Dangote.
At least, yeah, me too. I go. Yes.
Akwai, amma dai Dangote ai kamar
Okay, or name of a company.
Aliyu Dangote.
Okay, Aliyu.
Eh, Aliyu.
Yes, Aliyu.
To shikenan, daga yanzu Max sunanka Aliyu.
Okay, yes.
To Allah ya karɓa.
Suna ne.
Thank you, sir. Thank you, sir. Yeah. Is there anything I will pay for the?
No, we are not.
We don't pay.
Eh, wani abu ko an musulunta ana biyan wani.
Ba biyan za a shiga addinin Musulunci.
Malam, mun gode.
Daga yanzu duk mutumin da ya ce zai shiga addinin Musulunci aka ce ya biya, to ƙarya ake wa addinin Musulunci.
Wallahi.
Da mu kamar yadda ka gaya mun a waya, ka yi sakaci da azkarin da kake yi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shine dalilin da yasa aka maka makaru ko aka maka sammu ya kama ka. Abin da ya faru a baya ka gani. To sannan duk sanda mutum yake, to riko da wannan azkarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar a cikin littattafansa, I'm sorry, ya riko da azkarin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya bayar a cikin littattafan da malamai suka tattara na azkaru. To, insha Allah, ko da abin ya zama zai same shi makaduri, to Allah ya mai da shi mai yawa sai ya zama kaɗan dalilin wannan azkarin da ake. Sakamakon in ba a yi, bala'i da masifa ta ko ina masu yi.
Gode.
Allah ya sani.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Gode, Allah ya ƙare.
Amin.
Finally, finally, finally. Aure kawai.
Kai Rahisa. Rahisa, I think it is rather too early for you to start talking about marriage.
Ni kuma a gani na kamar she is too desperate. But what do I know?
I'm not desperate. I know what I want. He has all the qualities da nake so. So why should I wait?
Ni dai sai dai na miki fatan alkhairi.
Rahisa, you are my sister. And I do not want you to fall into the wrong hands. So please do take your time. Ki duba da kyau kafin ki fara magana aure.
A'a, a'a, ni ba ku yi min baki. He's the one I love and I'm getting married to him and that's all.
Sani, ka zo kawai a ɗaura auren namu ni na tare. Ni na gaji, 'yan gidanmu sai aure suke ta yi. Ni kaɗai ce ban san inda na dosa ba. Gashi ama momi fa wannan.
Ba ni nan munafuka in guguma mi ko mun. Wa kike gaya an yi wa 419? Ni?
To na rantse da Allah baki isa ba, ina zuwa bikin mutane ina anshe bikin, ina nuna ni ce isasshiya, ina sawa a raina zan yi bikinki in kashe kala in nuna ni ce hajjagana a garin nan. Kike lallamin namiji, ba ma shi yake son ki ba, ke kike son shi. Bara in yi deleting din lambar ɗan iska tukuna in gani.
Kai Mommy.
Ke, ko canja min ke aka yi a asibiti ne, baki da zuciya irin ta? To na rantse da Allah ko zan tafi tsirara in gama biye bokayen garin nan, sai an yi bikin ki yadda raina yake so, sai na yi wannan isar ta da na saba. Ni za ki sa a kunya? Wallahi to baki isa a yi bikin ki Lami ba, na gaya miki sai na biya bukatuna, na cika burina, saboda kin ga 'ya'yan gidan nan suna aure, auren jin daɗi aka ce miki suna yi, ina so in fitar da ke zakka, kike so ki bani kunya. Ciao. Bacci barraba.
So guys, I'm going to give you some amazing styles, okay? Just, he's your husband. So you're going to hold this, you know, and then give me a pause.
This one?
Uh-huh. So you just go down a little. Perfect. So next, you're going to just, you know, he's your husband. So you're just going to give me this style. Uh-huh. So next, have to, you know, go close, just bend down, look at the camera, and give me a
Amarya da Isa ba kya laifi.
Ango Dini kenan. Wai ni kwa in tambaye ka, me yasa baka son haske? Me yasa kake yawan kashe mana fitila?
A daman ni haka nake, ai bana son bacci a haske ai. Na fi son duhu.
Okay, fine.
Amma ma na mutu a mota ba zan ɗauka.
Ka gani bacci ma nake ji.
Okay.
You just came out from my mother's room.
Yes.
What are you doing in my mother's room? Me ya kawo ka ɗakin mamana? Me kake yi a ɗakin mamana? Talk to me.
Ki murya ki kasa mana, ki shiru, ke me yasa baki da sirri ne?
Mom.
Eh?
Me Bello yake yi a cikin ɗakin ki?
A'a. To, aure na yake, mai gidana ne.
Labarin da kika tambaye ni ranar na kika ce a kin ji cewa mun yi aure, hakan ne.
Mom? Pele? My former manager.
To me? Ana haka.
I can't take this anymore.
Balbina, Balbina, to menene? Ki tashi. Dan Allah ki tashi.
Ko a ɗaga ta ne?
Kai dai ka shiga ciki kada mutane su ganka dan Allah. Balbina, me haka dan Allah? Dan Allah ki tashi.
Dini, ina kuma ka je? Ka fita tun jiya da daddare baka dawo ba sai yau da safe, kuma ka kashe wayanka ba a samu.
Kuɗin da kika uzura min ne sai na baki ki sai gwal. Dama bashi na karɓa. Shine na je ne aiki dan na biya.
Kai, wannan ba gaskiya ba ne Dini. Baka kwana a gidan nan ba. Ga kuma kashin turaren mace a jikinka. Kar ka manta duk abin da ka aikata wa 'yar wani, kai ma za a aikata wa naka. Ai ga Amira nan, abin da ka fi so ne a duniya, 'yarka ce. Idan wani aikata mata haka ya za ka ji a ranka? A'a. Ina kuma za ka je Dini, magana muke yi. Dini? Magana fa nake ma Dini.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce. Haba Hajja Gada, menene?
Benazir ta samu miji, an sa rana gashi bikin ya zo banni da komai da zan kai mata.
Yarinyar nan kin san ba ta da gado, kika ɗauki ciki kika je kika kai masa, aka haifi Banazir a gidan nan. To gashi yanzu sakamako ya zo tun daga duniya. Daman ita dukiyar marayu haka take, Allah ya hana cinta. Aya ce guda, innal lazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara. Waɗannan da suke cin dukiyar marayu dan zalunci ba komai suke ci ba sai wuta. To ga wutar tun daga duniya ta ƙone miki dukiyar da kika karɓa, babu ita, ina take? Sakamako kuma yana nan yana jira. Tun kina yarinya idan na tura ki islamiyya sai ki tafi dandali. Haka aka kai ki ɗaki ba ilimi, baki san shari'a ba, bawan bawan karatun ɗan kama.
Yanzu ya zan yi da zancen auren?
Saboda haka ki je ki kai ta ɗakin haka, ni ba ruwana, ni jigum ke tagumi, waye zai taimaki wani?
Kawu dariya za a mun, kunya nake ji wallahi.
Ai miki ihu, wallahi ai miki ihu.
Shiga uku.
Tashi ki tafi kiwon waje. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
Eh, Allah na shiga uku.
Shut your mouth!
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya yara kuma?
Alhamdulillah.
To madalla.
Sannu. Bari in je in kama drinks ko?
A'a haba Hajiya, ki bar shi kawai ai tunda ba wani daɗewa zan yi ba, ɗan magana ce za mu yi ta a gurguje haka.
To.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Hajiya.
Yawwa.
Kamar yadda dai muka yi magana da ke Hajiya a baya a game da maganar auren, na faɗa miki cewa matata ta rasu tuntuni kuma na daɗe ban yi aure ba. To shi yasa tun da na ganki sai na ga lalle ya kamata a ce na zo gurinki mu samu mu haɗu mu rufa kai asiri gaba ɗaya ko?
To, ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, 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 amin. A gaskiya na ji daɗi sosai yadda kika karɓe ni hannu bibbiyu, kuma na ga an ce shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma ko?
Gaskiya ne.
Na gode sosai. Insha Allahu zan je na samu nawa magabatan nema, za mu ɗan tattauna da su. In ya so, duk yadda muka yi da su dai sai na kira ki a waya.
To shi kenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yawwa.
Amin, amin Hajiya. Na gode sosai.
Komai.
To ni zan wuce.
To shi kenan.
Eh, insha Allahu kuma duk yanda ake ciki zan sanar da ke ko a waya ne.
To shi kenan.
Eh, insha Allah.
To ka gaida gida.
Gida zai je insha Allah.
Yawwa.
Na gode. A gaida mutanen gida.
To duk za su ji.
Madalla.
Yawwa. Yawwa.
Wallahi dama an sa bikin Benazir ne, ban ni da ko kwabo. Duka kuɗin sun ƙare an mun 419. Shine na ce ko za ku taimaka min in fita kunyar kishiyoyina kar su min dariya.
To ai ba kuma yanci, Benazir kanwar mu ce. Ba damuwa, za mu taimaka. We should contribute, right?
Ah, yes, what we go do? But you see, you dey trust too many people. This one come, this one come. Now you don trust Barau. The money wey you dey gather, dey go dey shine for other people's wedding. Now your own come, you no get shishi. Ba ki da ko sisi.
Abin dai bai yi daɗi ba, an yi da mutum ya ji.
Ba damuwa, bari mu shiga.
Wai wannan damuwan na mene yaya Hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Ah, ba kuwa maka wani?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Anti gani.
To dama Adams, abin da ya sa na kira ka, saboda wa'annan mugayen ɗabi'un da muka yi da baƙin halin da muka yi muka raba ka da mahaifinka, muka hana ka rawar gaban hantsi. Dama ni ce kan gaba akan yin mugunta, shi yasa nake ta neman ka ka yafe mana.
Anti, ba komai, ki daina kuka, ni na yafe. Duk abin da ya riga ya faru ya riga ya wuce.
Saboda na ga dukai ka ɗau ɗawainiyar mu baki ɗaya, baka kula da mugun halayyar da muka yi ba, don Allah ka yafe mana.
Ai ba komai. Kowane ɗan adam akwai irin kuskuren da zai yi, amma abu mafi ala shine idan ya yi nadama. Ba komai, duk kuma abin da nake ni na ɗauke shi wani nauyi ne. ‘Yan uwana ne, mahaifinmu ɗaya, tsatsanmu ɗaya. Fata na shine Allah Ubangiji ya ci gaba da haɗa kawunan mu.
Kuma ni kaina ai albarkacin baban nake ci.
To Allah ya maka albarka.
Amin, ni na yafi, babu komai, ki daina kuka. Ina Benazir take?
Ta fita.
Ok, amma kamar na ce su daina yawan fitan nan, su fita ba a san inda suka je.
Ai yanzu na natsu, Islamiyya take zuwa.
Ok, Islamiyya take zuwa? To masha Allah, masha Allah. Ke ma kamar da kina zuwa Islamiyyan aiko?
A'a ita, ai ni ka san na ci dubu sai ceto.
Kin ci dubu sai ceto? To shikenan.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Hajja Gana, wallahi kin ba mu mamaki, kin ba mu kunya, kuma kin yi faduwar bakar tasa. In ban da Hajja Gana, ya za a ce ki ɗauki yarinya ki kai ta zikau gidan miji haka kika samu muka ji kunya? In ban da Adam da Max sun ɗauki kuɗin su sun bayar sun fidda mu kunya, ai da mun shiga uku a cikin garin nan wallahi. Sai ki ɗauki uban gilas da gwaggwaro ki tafi gidan bikin wasu, ashe nan ko biyin babu a gidan yarinyar nan, kin sa ta ta zama abin tausayi.
Ai ba laifin ta ba ne, laifin Zubairu ne, mijin Zubaida ya yi da kuɗi.
Allah ya ƙara.
Kika kama kika je kika biyo wa ɗan shila wai ke soyayya. Gashi nan ya kai ki Switzerland, yayi Switzerland da ke ya bar ki a can, gashi nan yanzu zaki samu kunya gidan Alhaji ka ta fara mai kuɗi. Kin wulaƙanta Alhaji.
Ya isa ke bakki da bakin magana.
A'a, kan ma ki zo ta kaina Hajiya, ni kin ga abin mamaki ma?
Ha?
Ashe duk bikin man da take zuwa ba gayyatanta ake ba. Ga giya mu.
Kuma shiru ya ishe ni wannan iskanci.
Ya za a yi miki shiru? A ki yi miki shiru.
Rufe baki in yi magana.
Yaya za a rufe miki?
Kawai kina neman ki kunyata mu? Ki ci ai mana ai miki shiru?
Ina daidai da ku. Ke da kika ce wa na yi faɗuwar bakar tasa ke kika yi ta. Ai da Max ɗin da Adam ɗin ƴan uwanta ne ba su faɗi ba dan sun mata, sai dai bakin ciki ya kashe ki.
Ƙarya ne.
Ke kuma da kika ce wai na auri Zubairu, Zubairu ya gudu, gwara ni an ga kyau na an aure ni, kina nan kin yi kwantai bakin ciki zai kashe ki.
Kunya. Boru.
Ke kuma da kike da mai ciki a gaban ki ina kika ga bakin magana?
Wallahi ba ki da kunya, wallahi ba ki da bakin magana.
Ban ni da shi, ban ni da shi.
A yi bikin ya ki kunya ta ƴarki.
Dole mu gaya miki gaskiya.
Ni fa ba wacce nake jin tsoro
Ƙarya ne baki isa ba, dole mu gaya miki gaskiya wallahi.
Olodo! Olodo!
Ƙarya ne baki isa ba.
Olodo ni ẹ! Ọ̀ ní tìjú.
Wallahi, wallahi asenti, asenti.
Olodo ni ẹ! Mọ́ra wallahi matan nan ba ta da kunya.
Baki bingel wallahi ba ta da kunya.
Ba ta da kunya.
Ƙarya ne, ƙarya kike.
Kila irin na Alhaji a yi biki ba.
Ina kuɗi, ina kuɗi. Me yasa baki kai ta gidan miji ba? Ƙarya kike wallahi.
Auren ƴar salami kin cuce ni.
Ƙarya kin ji kunya,
Ba ki da kunya.
kin ji kunya, kin ji kunya, wallahi kin ji kunya.
Ba ki da kunya. Eh, na ji, na ji na da mai tí bá lẹ́ni tó lóyún ńkọ́, kí ló kàn ẹ́?
Ƙarya.
Tí bá lẹ́ni tó lóyún, kí ló kàn ẹ́? Ẹni tó lóyún yẹn jẹ́ kíyàwó ẹ̀ dé kó ríran wò. Wà á ríran wò.
Ai dai abin da kuke ban kunya ga kuna ku uku babu wacce za ta iya
Olóṣù. Olódo.
Ina ka shiga tun ɗazu ina ta neman lambar ka baya shiga.
Ra'isa, na zo ne da wata magana mara daɗi. Amma ni a gare ni abin da zan aikata yana da matuƙar muhimmanci. Ra'isa, zamanmu ba zai yiwu ba. Ki haƙuri ki koma gidan iyayenki, na sake ki saki uku.
Lafiya ka kuwa? Ka san me kake faɗa kuwa? Anya baka zauce ba?
Lafiya ta ƙalau, ki haƙuri ki yafe mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga uku.
Ya na ganka haka?
Hajiya, ba dole ki ganna haka ba.
Me ya faru?
Hajiya, gaskiya magana auren nan namu da ke ba zai yiwu ba.
Menene ka ji?
To me ma ban ji ba. Saboda Allah, abu ya same ki an miki fyaɗe tun kina amarya. Yanzu kin zo kin zama lauya, kin zo kin ɗauko kes kina ta bi, kina ta bi, kin fito da abu fili duk duniya ta sani. Me amfani irin wannan? To yanzu gashi a garin wannan tone-tonen naki, iyayena sun ji kuma sun ce ba zan aure ki ba. Saboda iyayena ba irin mutanen ba ne da kika sani, mutane ne 'yan gargajiya, ba iri na ba ne.
Kin gani? Maƙaddara ni na fahimce ki, na san me ya faru da ke, to su ba za su fahimta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka yi haƙuri.
Hajiya, gaskiya ba zai yiwu ba. Kin ga Hajiya, Allah ya haɗa kowa da rabansa, wannan abun ba zan iya ba na gaya miki. Sai an jima.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kin gane Fatima nan? Ta layin mu?
Eh, na gane ta, wannan doguwa farar nan ko?
Exactly. Inna lillahi, yarinyar ko?
Me ya faru?
Ni dariya take bani.
Me ta yi kuma wannan karo?
Ba ki ga yadda abubuwan take ba ne ke?
Ita Yar mai kuɗi ba?
Ba ki observing ba? Eh.
Na ce akwai contract da aka bani fa, na kira ta mu zo mu yi aiki tare, ta ce ita ba ta son aikin wahala ubanta mai kuɗi.
Seriously?
Wai Fatima ne ba mu nan kuke magana?
Ita.
Wata makaryaciya karya take yi tana wani doro kaman
Wai ita yar mai kuɗi, sai na ce mata din kina yar mai kuɗi ba za ki nema na kanki ba? Wai ita tana mace, mace kuma an yi ta don jin daɗi. Na ce to shikenan, mu dai we continue to be hustling.
Wallahi ko ni ce ba zan yi ba. Mahaifina mai kuɗi, yayana mai kuɗi, in zan ƙara aure ma mai kuɗi zan aura. I'm not going anywhere.
To, don mahaifinki mai kuɗi, mun ji 'yar masu kuɗi, sai ta zanna ta relax tana damun mutane da karya a
Kin zama liability. Really? Za ki zama dependent kenan ai.
Wallahi kuwa.
Magi gishiri sai an baki. A ina mu kan matan gidanmu ba mu saba ba.
Gaskiya.
We hustle, muna neman kuɗin mu na halal. Lafiya?
I see you somehow.
Lafiya kuwa? Rahisa? Lafiya kuwa? Why are you back so early?
Ya yi tafiya shi ne ce na zo gida.
Tafiya? To ai ya kamata sai ku tafi tare? Sai ku yi honeymoon ɗinku a wurin tunda dai ba honeymoon kuka yi ba tukunna.
A'a, shi da boss ɗinsa ne shi yasa ya ce na dawo.
Kar fa ki sake maganan tafiya yayi tafiya ki ɗauko jakanki ki dawo gida. Wata ta je ta yi miki wub da miji.
Shi da boss ɗinsa ne.
To. Allah ya sa haka ne gaskiya.
Yana wata ta.
Wannan ne lamarin ma na tafiya a ciki akwai dai abin da ake boyewa, in za ma a fito a faɗa, a fito a faɗa.
A'a, let's be positive, please. Ta shigo ta ce ba komai, yayi tafiya ne.
Ya gara wani irin ba
Me ne to kike tunani? Daga yariya ta ce mijinta ya yi tafiya kuma ba an
To.
Ruwa dai baya tsami banza.
Let's just be positive.
Kuna nan lafiya dai ku?
Hamadi ne ya sake ni.
Ya sake ki. Kai haba. Wani irin saki haka ake sakin auren? Yau kwanan sa nawa da zai sake ki? Ke dai ki gaya min gaskiyar lamari, yana waje ne? Ki kira leƙa ki kira min shi in tare kuka zo.
Mama, wallahi da gaske.
Dan girman Allah ki shiru. Kin san halin da muke ciki a gidan nan, ba ƙaunar mu ake ba. Na zame musu dole ne, ki duba irin rayuwar da ni ma ta wahala a gidan nan. Dan dai kawai na zama ƙarfin kafa ba yanda za su yi da ni. Yanzu in kika daga maganar nan aka ji maganar saki, in suka dinga talla da mu mun shiga uku, duk garin nan sai an ji. Dan girman Allah ki rufe asiri. Ni ban ma yadda sakin ne ba. Kin ga ƴan uwanki ne a cikin gidan wa kika gani a cikin ƴan uwanki?
Na gansu amma ban gaya musu komai ba.
Alhamdulillah, kwari ba na ma so ki su sani. Kwari ba ki gaya musu ba. Sai mu kashe mu rufe ba wanda isa ne. Amma yanzu auren kwanan nan a ce an sake ki, wallahi biki cancanci wannan hukuncin ba. Dan Allah ki daina kuka. Bai. Ra'isa.
Ya sake ni, ya ce in tafi, me na masa?
Dan girman Allah ki rufa min asiri. Tsaya ki ji Ra'isa, tsaya ki ji saurara.
To me yasa zai sake ni?
Ki yi haƙuri. Aure ya gaji haka. Ki yi haƙuri. Ra'isa, kar ki tona mana asiri. Kin san zaman da muke a gidan nan. Ke kin san irin rayuwar da ne a gidan nan a gaban ki aka yi. Ni karan kaina mahaifinki ya taɓa saki na, amma zama ne a gidan na ci gaba da kyautata mai har Allah ya sa da kansa ya ce ya dawo da ni. Dan girman Allah ki yi haƙuri. Yi haƙuri, ni ba zan ma bari ƴan uwanki su ganki. Ni na san inda ke ni ko wani gidan sai in kai ki in ajiye ki.
Su wannan ai haɗuwar ta Allah ne dai ita kuma sai abu ya zo mana a kan gaba. Allah dai ya wanzar mana da alkhairi.
Dama akan wannan tsohon kike wani ɗaɗɗaga min hanci? Kai! Ajin mata ya faɗi.
Tsoho ne na yarda, amma duk abin da mace za ta yi takama da shi yana da shi. Ya fi ka natsuwa, ya fi ka hankali, kuma ya fi ka sanin darajar mace. Kuma ya san ya kamata, shi ba ɗan roƙo ba ne. Kalle ka ɗan maula. Idan ka sake zuwa inda nake sai na sa an kama ka.
Ba sai kin yi haka ba. Aisham suna ban taɓa gaya miki ba. Akwai lokacin da kika kira shi yana tare da abokanansa. Kina so ku sasanta. Sai kawai i buɗe sifika. Duk wannan maganganu da kuka dinga yi da ke da shi, abokanansa suna jin ku. Ai da ya kashe wayar, duk abokansa sai suka bushe da dariya. Abun ba daɗin ji. Mahmud ɗana shi izo yake gaya mu. Wannan dalilin yasa na tausaya na ce in Allah da sai na share miki hawayenki.
Yanzu ni za ka wulaƙanta?
Kaki damu, kaki damu, kaki damu Lolo, ƙyale kukan nan. Ba gashi Allah ya miki canjin alheri ba? Duk wanda ya wulaƙanta wani ai kansa ya wulaƙanta. Ba ga ƙarshen sa inda ya kasance ba? Ki daina kukan. Ai za ki tayi min da na hankalin kuma in kina wannan kukan. Ki daina wannan kukan da Allah. Ba gashi borin kunya ya kore shi ba?
Sannu magaji, ɗan masu gida da abin gida.
Ki tashi zan yi shara.
Idan kin tashi yin abin da zaki ki kewaye ni, ba zan tashi ba.
Ki tashi na ce.
Ba zan tashi ba. Juya.
Ni kike kira juya?
An gaya miki ke ba juyan bace ba? Ki samu cikin ya zauna yadda nawa ya zauna mana.
Sarafina, wallahi tun da kika ce min juya sai na kashe ki.
Ya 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 kai! Me haka? Sai ka ce zakaru?
Wallahi idan za ta tanka min so 100 sai na rama so 1000, saboda ai fada ba sabon abu ba ne a wajena.
Kuma ba yara ba ne.
Kai ni ba dabba bace ba kamar.
Sai dabba.
Ke Sarfina, wuce da ki tafi ɗakinki.
Mu da muke jin maganar miji ai dole ne.
Da Allah can biyayyar ƙarya da munafurci, shegiya kawai.
Ya ya me haka?
Ba ki mai ta ce min ba, juya ba ta ce min.
Ke dala zauna zaki zauna. Please sit down. A'a. Ki haƙuri, Safina.
Ni kawai ka sawaƙe min ko kuma ka raba min gida da ni da wannan shegiya.
Ke ma kin san haka ba zai yi ba don komai ba saboda san da nake miki. Safina, tun ina yaro na rabu da ƴan uwana, na san illar rabuwa da dangi da irin wannan rabe-rabe yake jawo. Don haka ba zan yadda in raba kawunan 'ya'yana ba. Na fi kowa sanin illar da rabe-raben kawunan iyali take jawowa.
Ni dai gaskiya Alhaji, dole ne ka san yadda za ka yi da ni a gidan nan.
Safina, I know your problem. Kin ga wannan rashin haihuwar ba abin da ba za ta ja miki, duk ita ke sa ki wannan saurin fushin da wasu abubuwa makamantan irin wannan. You know what we are going to do? Na baki kamfani na casar shinkafa da yake Kura, wanda ko da Allah zai kawo ikonsa na rasa kafin ki samu haihuwa, wannan ya ishe ki, wannan na san zai ɗan rage miki raɗaɗin wannan rashin haihuwar.
Na ji, to shi kenan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, yar albarka. An huce?
Hello Hajiya.
Hello?
Kin ga kisa a yi wa Safina magana.
To me ya faru kuma?
Hajiya, kullum takalata take da faɗa. Yanzu kuma ta ci alwashin wai sai ta kashe ni.
Kisa kuma? To ina shi mai gidan naku yake?
Yana can yana bata haƙuri.
To ba ni shi a waya. Ko bari gani nan zuwa dai. Gani nan.
To. Ci kan uwa.
So what can I get you?
Can I have some more Golden Penny pasta?
Tell me why you want more.
Because I enjoy slopping.
This is why I love my Golden Penny pasta. It's my family's favorite. What's your reason?
It's great for romantic dinner.
Reminds me of home every time.
A truly satisfying meal.
It's my ultimate comfort food.
Creativity mode activated. And make delicious combos with it. Mwah.
Ah, come on.
I just want more.
Oh, Grandpa.
Because I love you all.
There are more reasons to love Golden Penny pasta. What's your reason? Great taste, good nutrition.
Ya Max, gaskiya maganar aure nake so mu yi da Eh mana.
Na'am. Aure?
Baka ga aure yanzu.
A yanzu ana hustle din.
Ana Yaya Max, ba na son in ji wannan Yawwa yaya Adam, ka zo daidai muna kan maganar aure.
neman
Auren me kuma? Wa zai aure?
Yaya Adam, bai kamata a ce kun yi aure ba? A zaman ku nan gundun gundun, ai ya kamata a ce ku yi aure. Haba yaya.
To aure. To ke zaki mana auren ko kuma kina da wanda zaki ba mu auren?
Ina da ƙawaye, sai kun gansu da Zuzu da Surayya. Sun haɗu in gaya maka.
Zuzu.
Tas tas sai ka gansu.
Da ke da a samu yadda ke kina mun.
Yaya Max, ka bar wannan maganar.
Ina zaɓi Zuzu duk da kafin ganta.
Ok, Zuzu, kin ga wataƙila yana so ta zuzo ma kuɗi ne ina ji.
Yaya kuma me da auren da ya fi komai.
The way yadda muka yi magana da your friend, that's my sister, Shamsuna. So I came here and I see you and I like you. Gaskiya ina son ki. Kuma ina so wani abu ya daidai. A yanzu my other brother ya tafi wajen Zuzu. Yana so su daidaita. If they agree each other, za su yi aure in sun daidaita. So ni ina son ki. I hope kina so na. Kina so na ke ma?
Sosai ma ina son ka.
Da gaske? I'm happy. Please let me call my mom. Oh, mom, mom need to know this. Hello. Yes, it's me. Ma, mommy, guess what? I'm together with the love of my life. By God's grace, ma. Yes, I'm excited too, ma.
Hello, mommy. Good evening. I'm fine. Amen, mommy. Thank you so much. Okay. Thank you.
Mommy, start to prepare marriage. Oh. Yes. Or start gathering your friends. Oh. Huh. This one now, sharp, sharp. Yes, ma. Okay, we'll talk later, ma.
To ni na manta ma ban tambaye ka ba. Ya aka yi ka iya Hausa haka kai ma kana Ibo?
Ina ƙarami, ina yaro. So akwai wannan wanda yana our security person, wanda yana kula da gida. So yana Hausa ne.
Mai gadin ku
Mai gadin mu. So yana yi Hausa sosai. My mom love Hausa people. She respect them so, so much.
Ayya.
So she dey tell am say make he teach me Hausa. So as I was so small, his friends will come, we go dey speak, I go speak the, you know, ina ɗan kaɗan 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 kaɗan. Sai na zo ina iya. So kuma da na girma haka, in na je wani waje ana yi Hausa sai a ce a kira ni a ce, ku je ku kira shi, bring him. Me, I go dey listen sai in gaya musu ce ga abin da ya ce, ga abin da ya ce.
Okay, kai kake fassara musu.
Ina fassara Hausa.
A, za ka ƙara iya Hausa.
A yanzu haka wannan Hausa nawa a Lagos babba Hausa ne.
Kuma ka koya. Kana ƙoƙari. Za ka ƙara koya nan gaba har da Fulatanci.
Zu, zu, zu. Amarya Kin ga kin san Abba ranan ya ce ya ji labarin kin zo gida, aka ce a'a, kin zo ne ki ga menene ne yayi ta faɗa. Ki bari a ɗaura auren nan, kar ya zo ya ce ya fasa.
Ni fa ba wannan ce ta kawo ni ba. Ni ba wannan ce ta kawo ni ba wallahi. Ni abin nan yana ɓata mara, ya za a ce an kai wa Surayya akwati guda shida. Ni a kai min guda biyar, fi na ta yi? Ai sai ka sa ma a raina ni. Tsakani da Allah da Annabi, ni gaskiya ba zai yiwu ba gaskiya. Ni ba zai yiwu ba.
Ba gasa ba ne, ɗan uwana ne. Kuma su Anti Afendo da sa Jagana sun ce dama gaba ɗaya lefen ke akwati shida, ita ma akwati shida. To ban sanya aka yi ku aka kai na gidanku akwati biyar ba. Zan bincika, zan yi wa Anti Afendo magana. Na tabbata za a gyara insha Allah. Ki haƙuri, ba na so kina ɓata lokacin ki, kina ɓata ranki, kin ji?
Gaskiya ni a ciko mini. Saboda in sai ta yawo da ni tana gaya wa mutane da mun ita yar hauce gaskiya. Ni kawai a cika ta min a bani.
Ban da abinki. Ke kaya ma me zaki da shi yanzu na bai an kai miki ma laifin yawanci me baki da shi eh?
Ko mun kayana wannan ai kayan lefe ne. Sai ta ga kamar baka so na.
To ayi haƙuri dai, ayi haƙuri. Mu je mu tafi ma gaskiya, mu je, let's go. Sharp sharp. Amaryar gobe.
Hello, Zuzu?
Ina jin ki.
Na ji duk abin da kika faɗa ya dawo kunne na.
Ƙarya ne, ƙarya ake miki? Ai ba ƙarya ba ne ba. Tun da kika ga zan auri Alhaji Karami kike shiga kike fita kike taimun biki da kullar masifa irin naki da ke da ba kya ramin kanki sai kin aure shi, ƙarya ne? Ai ba ƙarya ake miki ba. Ai ba ƙarya nake miki ba wallahi, ba kya son shi, ƙarya kike, ai kina da wanda kike so zaki aura. Kawai dai masifa ce da bala'i na kwaikwayo irin naki na rayuwarki da kika saba, kuma biki isa ki kai ni ƙarshe ba wallahi, na riga na wuce ki.
Ni kike gaya irin wannan maganganun? To ina ruwanki ke dai ba za ki taɓa rabuwa da ƙananan magana da gulmace-gulmace ba. Ina ruwanki da lamarina? Ba abin da kika isa ki, duk abin da za a yi sai dai a yi in gaya miki ke. Ƙarshen ma magana in gaya miki yanzu sunana Mrs. Max Baba Alhaji. In za ki mutu sai dai ki mutu.
To me dan kin aure shi? Ai yanzu mun zama facaloli ni da ke ko? To wallahi mu zuba shege ka fasa ni da ke, billahi lazi sai dai in ga ƙarshen ki, biki isa ki ga ƙarshe na ba.
Haka kika ce? To ba komai, a zuba fasa fasa ɗan halak. A yi duk abin da za a yi, ke kin san ni ba sa'arki ba ce, ke ce ba za ki ji daɗin abin ba.
Yar wahala.
A'a, alhamdulillah. I'm so glad to witness this day. Ƙawaye na guda biyu are getting married to my brothers. Oh, I'm very lucky. Ina fatan dai ba za ku ce in jinga ce muku anti tunda kuna auren yayuna ba.
Yayin ki ne mana.
Ah, haba yaya. Dan Allah ku mana guda. Ke je je ki da zancen ki.
To ku tashi kuma na buɗan kai, dare yana yi.
Ah to.
Dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run onílé Aláàjì náà.
To, Allah ku jode jam.
Ya haka?
A'a, la, kin ga za su gani abin kunya.
Kai, ke, ne ne, ya haka ne? Zuzu, me haka? Me faru?
Me haka?
Me faru?
Menene?
Goge, ranar biki faɗa? Da Allah ka tsinka mu. Me ne haka za ku dinga faɗa ranar biki? Dan Allah yaran nan, ku goge abin da kuka Yaran nan goge dan Allah.
Surayya, menene?
Da kuka ɗauka
Mun shiga uku.
Menene?
So what can I get you?
Can I have some more Golden Penny pasta?
Tell me why you want more.
Because I enjoy slopping.
This is why I love my Golden Penny pasta. It's my family's favorite. What's your reason?
It's great for a romantic dinner.
Reminds me of home every time.
Truly satisfying me.
It's my ultimate comfort food.
Creativity mode activated. I make delicious combos with it. Mwah.
Ah, come on.
I just want more.
Oh, Grandpa.
Because I love you all.
There are more reasons to love Golden Penny Pasta. What's your reason? Great taste, good nutrition.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai kare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in yauce ba zai dawo ba.
Na mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan